Babin da ya wuce, kun dai ji yanda shugaban ƙasa ya ɗauki Ilham, aka wanke ta, aka yi mata hoto wanda ya sa Anwar ya ma rikice har da posting nata, "My wife to be." To, bari mu ji yanda ya ƙarasa a wannan babin. Shugaban ƙasa ya kalle shi ya ce, "Ina so ka saurare ni da kyau. Duk randa ka saki yarinyar nan, ko bayan raina ne, ban yafe maka ba." Anwar ya ce, "Haba Daddy, karen hauka ne ya baje da ni da zan saki wannan yarinyar? Mutu ka raba, Daddy." To, ranar Asabar aka ɗaura auren Anwar Umar Mutallib da Ilham Bukar Shatima a babban masallacin ƙasa na Abuja, wato Central Mosque. A kan sadaki ₦200,000 da kuɗin aure, wato walima, naira miliyan 50. Anwar kan sai farin ciki, yana ta gaisawa da mutane, baki ya ƙi rufuwa. Amma abin al'ajabi, a daren ranar bayan bikin, Anwar yana kwance a kan haɗaɗɗen gadonsa ya yi barci, kwatsam sai ya yi mafarki da Ilham, gurguwa mai datti da miyau da ya yi wa dariya a Kano. Wai suna zaune a wani lambu, tana wasa da gashin kansa, miyau yana zuba a fuskarsa, kuma yana ƙoƙarin yi mata kiss. Nan take ya farka cikin matsanancin firgici da gumi, jikinsa yana rawa. Ya ruga zuwa toilet ya shiga kwarara amai kamar zai amayar da kayan cikinsa gaba ɗaya. Ya shiga dirza jikinsa da soso da yin brush har yana jikkata namomin bakinsa. Tun daga lokacin, kowane dare sai Anwar ya yi wannan mummunan mafarkin na exchanging na miyau da ita da yin jima'i da ita. Yana kuka saboda daɗin da yake ji a mafarkin. Har ya ringa samun zazzaɓi mai zafi da suma a ƙasa, kumfa na fitowa a bakinsa. Family doctor ya ringa ba shi allurai da drip. Anwar ya shiga cikin tsananin tsoro, ya ringa kuka gurin Mommy yana cewa ya tsani gurguwan nan ta mafarki, kuma idan ya ganta a fili zai iya kashe ta. Shugaban ƙasa ya shigo ya ce mishi cikin murmushi, "Son, dariyar da ka yi mata ce ta sa aljannu ke nuna maka ita a mafarki domin su fuskance ka. Ka ci gaba da addu'a kawai." Bayan makonni 2, ranar tarewan amarya ta yi. Anwar yana cikin tsananin murna da zumuɗi domin ya kusa ya ga princess ɗinsa kyakkyawa. Da misalin ƙarfe 8 na dare, wata motar Venza baka mai duhun glass ta kawo Ilham tare da Inna Ladi kai tsaye zuwa sabon gidan da Daddy ya gina musu. Mommy da Ihsan suna tsaye a ƙofar gate domin tarbar amarya, amma motar bata faka ba, ta wuce kai tsaye zuwa cikin gidan. Inna Ladi ta shigar da amaryar ɗakinta, ta zaunar da ita a kan gado, ta lulluɓe ta da wata liyafa fara. Suna shiga ɗakin, Mommy ta nemi a buɗe fuskarta, amma Inna Ladi ta ce yarinyar tana da tsananin kunya. Hoton da Daddy ya bayar ya sa suka gamsu, suka fice bayan sun yi musu addu'ar zaman lafiya. Bayan fitarsu, Inna Ladi ta gyara Ilham, ta ba ta abinci, sannan ta canza mata kaya, ta saka mata turare, da koya mata yadda za ta ringa amfani da tissue tana goge miyau idan ya zubo. Lokacin da ta ji karar shigowar angwaye, Inna Ladi ta sake rufe fuskarta, ta yi mata sallama, ta fice. To, masu kallon mu, kun dai ji Anwar ya fara mafarki da Ilham, bai ma san cewa Ilham ita ne matar shi ba. To, ku biyo mu ku ji abin da ya faru a cikin babinmu na gaba.